Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Jama'a masu sauraron mu kan wannan shafi na Sarki Zaki MKK na Rasulun Aminin. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Tun jiya da muka sa sanarwa na kan da jama'a ke ta Allah ya gwada muna, Allah ya gwada muna, Allah ya gwada, wasu ma har kira na ma suke shi za a fara. To jama'a, muna tare da Maulana Shak Abdul Fatih Sani Attijani, Zakin Faida kenan, da muke a nan da za mu tattauna topic mai muhimmanci sosai tare da shayi a kan abin da ina gani yake gudana a cikin wannan bako.
Almajiri. Almajiri.
Alhamdulillah, shayi zai zo ya muna shi gunduwa-gunduwa domin mu gane. Shi yasa jama'a masu sauraron mu, in Allah ya yarda za mu je mu ji yabo na Annabi sallallahu alaihi wasallam minti 1, saboda ba za mu ɗauki lokacin haka ba. Bayan haka za mu saurari kar a bakin shayyin mu Sheikh Abdul Fatih Sani Attijani, insha Allah.
يا رسول الله يا خير البشر، يا إمام الدين يا زين الخبر، يا جمال الحق يا بدر الدجى، يا كنوز السر يا روح الصور، يا بدور الدم يا بحر الندى، يا معاني الحق يا سر الصور، يا نبي الأنبياء يا سيدا، هذا كل الفخر والمجد العبر، يا سرور القلب في الدارين يا ملجأ القصاد يا موت للكدر، يا غياثي يا ملاذي يا ولي أمرنا الدنيا وفي يوم الشرر، قد وقفنا كلنا بالباب يا سميعا سعلي يا خير الخير، نبتغي من فيضك الحامي علا وعلوما وسلوكا للعثر، ورشادا وصلاحا مصلحا لبني عيدا ومن بالفكر مر، وفتوحا وانشراحا دائما يمنع الألباب عن نهج الضرر، وغيوثا حاطلات تحينا يا رسول الله يا من عن تبر، يا رسول الله إنا كلنا نبتغي العرفان منكم والنظر، يا رسول الله فارحمنا بما يهدنا نهج الهدى كنز الدرر، يا رسول الله ما لي غيركم أحد أرجوه فارحم لا تضر، يا رسول الله فاحدي لي حجاب سنا نلقى به كل الوطر، يا رسول الله فاحضرني لدى قبض روحي قبل تغميض البصر، يا رسول الله محمود له فيك شوق أو روح.
To, jama'a, alhamdulillah, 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 mun ji yabo na Annabi sallallahu alaihi wasallam, jama'a, minti kaɗan. Mun sake dawowa jama'a kan wannan shafi, muna tare da Maulana, jama'a, kamar kana nake magana, muna tare da Maulana Sheikh Abdul Fatih Sani Attijani akan wannan layi. Topic mai bi ma'ana wanda take a jan ƙwaƙwalwa, jan hankali sosai a tsakanin ba'ashare da kuma da wanda ke kiran kansu mujassami da sauransu, wanda Sheikh Abdul Fatih Sani Attijani zai nuna mana a nan. Saboda a nan akwai waɗanda kake ji mallumma ne, shan location ce wannan topic zai zo ne tsakanin Izala da ɗarika Tijjaniya, tsakanin Sheikh Abdul Fatih Sani Attijani da kuma hujjoji da shi ma zai kawo na mujassimi na sunan shi nan Usaimin, Sheikh Usaimin dai da zai kawo insha Allahu a nan. A nan kaman kan da ake nufi, wasu shi su ce wai Allah yana da jiki, Allah yana da kaza. To, Sheikh Abdul Fatah ya nuna cewa wannan wanda za ka yi irin waɗannan tunani duka ba Allah kake wa bauta ba, kana wa gunki ne bauta. To, an samu wasu malluma sun ce a'a, in Allah ya yi magana, Allah ya ce hannunsa, kai dai ka ce hannun Allah. Wasu kuma malluma na ɗarika Tijjani sun ce a'a, kaka yi tunani, kaka hankalinka ma kai je irin wa'annan tunani. Shi yasa jama'a, a nan za mu ji hujjojin Shak Abdul Fatah Sani Attijani akan yi wa Allah jiki da ake yi, yi wa Allah jiki da ake yi. Shin ga tambaya, ba mu san dai kan da Malam Fatah zai shiga ba ne, amma in an ce Allah na da jiki, wani irin jiki, wani irin tunani mutum za ka yi? Yasa jama'a, ku saurara mu ji zance mai tsada a bakin babban malamin mu Sheikh Abdul Fatah Sani Attijani. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu ya Maulana.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Sarki zaki, barka da wannan lokaci.
Barka ka ya Maulana.
Ina yi wa 'yan uwa masu kallon mu da sauraron mu barka da wannan lokaci tare da yi musu sallama ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Bismillah, alhamdulillahi, wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah, sayyidil awwalin wal akhirin, sayyidina wa maulana Muhammadin as-sadiq al amin, wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadrihi wa miqdaril azim, wa ma tawfiqi illa billah. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Alhamdulillah sarki, kaman yanda ka fara gabatarwa, wannan wani karatu ne insha Allah tabaraka wa ta'ala da za mu yi shi wanda zai ɗan ɗauki zango, amma zango ba masu yawa ba. Musamman mun kawo karatun a lokacin da muke yin karatu akan Ibnu Taymiyya. To karatunmu na Ibnu Taymiyya ba mu dakatar da shi ba, yana nan, da yardan Allah zai dawo, za a ci gaba da yin sa insha Allah Tabaraka wa ta'ala. To amma mun shigo da wannan, kusan shi ma abin da za mu zo ma mu tattauna akan Ibnu Taymiyya shi ma yana da alaƙa da wannan, kusan shi ne ma a ƙudubun rahaɗin abin. Kusan da abin da za a tattauna yanzu kaman a gefe-gefe ne, amma an zo wajen Ibnu Taymiyya za a faɗaɗa shi saboda shi ma yanda ya faɗaɗa abin. To a maganar da muke yi a nan, muna magana ne akan abin da ya shafi aƙida da tauhidi na mutane. Duk lokacin da musulmi ya zamana tauhidinsa akwai gurguntaka, aƙidarsa tana da matsala, to lallai addininsa yana da babban matsala. Ba don komai ba, saboda yau wasu sun ari wannan bakin da sunan cewan aƙida, aƙida, za a koyar da mutane aƙida. Amma in ka zo ka bi aƙidar kuma ya mutum ya bi su akan wannan aƙidar, kawai sai ya ga ya koma aƙida, in bai a hankali ba sai ya ga ya koma aƙidar bautan gunki. Saboda me? Saboda yadda suka jikkita Allah Tabaraka wa ta'ala, da yadda suka mai da Allah jiki, suka mai da Allah wani halitta daban, ta yanda ko su kansu ɗin in ka bar su da irin hujjojin da suke bayarwa, inda zuciyarsu za ta iya magana ba harcensu ba, za ta bayyana haƙiƙanin me suke ji, to za ta bayyana musu cewa wanda suke bauta ɗin nan jiki suke bautawa, wani jiki suke bautawa, ba Allah Tabaraka wa ta'ala ba. To wannan yana ɗaya daga cikin mas'alar da muka ga yanzu ya kamata a dinga faɗaɗa bayanai a kanta, aƙidan nan a dinga koyar da mutane, ana nuna musu hatsarurrukan abin. Kuma hanyar da za mu yi, na kaman za ka yi magana.
Eh shayi, na ga ka ce Shak Ibn Taymiyya an dakata, amma shi kuma ka ce da shi ciki. Shin wannan magana da ka faɗa kan Shak Ibn Taymiyya, wannan akidan da ka ce a jiki, shin shi ya fara koyar da wannan akida na jiki da Allah, ko dai a'a, me kake nufi da ka kira sunan shi a cikin wannan zance?
A'a, ba shi ba ne. Abin da yasa na kira shi na ce maka mun dakatar, ka san ai da halkan muna yin ta akan Ibnu Taymiyya ne. Yawwa, to amma yanzu to sai ya zamana akwai karatu da na fara a pejin Mu'assasatul Anwar. Wannan pejin sai ya zamana karatun sai na ga ya kamata a dawo da shi nan. Amma akwai malami ɗaya da muka ɗauka a mazaunin babun misali, almajirin Ibnu Taymiyya, shine Salihul Usaimin. Salihul Usaimin mun ɗauke shi a mazaunin zakaran gwajin dafi saboda irin Yanda ya haɗo ra'ayoyin Ibn Taymiyyan da ra'ayoyin magabatansa da duk hujjojin da suke dogara da shi, kusan shi sai ya ɗauko su ya tare su guri ɗaya.
Na'am.
To sai muke bin abubuwan da ya kawo ɗaya bayan ɗaya, ya ce kaza hujjansu shine kaza, sai mu ce masa to ga abin da malamai suka fahimta kuma ga irin namu hujjojin, wanda kusan har a yanzu ma idan mun yi za mu taɓa abin sama-sama ne, ba mu fara kawo musu irin namu hujjojin ba. Mu yanzu abin da muke muna kallon hujjansu ne muna zare shi, su gane langwai ɗin hujja ne, ba su da hujja ƙwaƙƙwara.
Okay.
In mun tokare shi hujjan ya faɗi, to daga baya mu kuma za mu fito da irin namu, sai mu ce su kuma su zo su kare in sun isa.
Na'am, okay.
Yawwa, to amma yanzu su nasu ne muke baje shi, nasu ne muke baje shi. To don haka a alakan abin da zaka ji yana da alaka da Ibn Taymiyyah saboda almajirinsa ne, shi kansa almajirinsa a gurin Ibn Taymiyyah ya kawo, illa iyaka mun kawo shi a cikin halkan Ibn Taymiyyah. To tunda mun kawo shi a cikin halkan, sai muka ce za mu jinkirta magana akan zatin shi Ibn Taymiyyah kafin daga baya mu juyo insha Allah.
Na'am. Na'am.
Sannan kuma tambayar ka na biyu, shin Ibn Taymiyyah shine farkon wanda ya fara faɗan Allah jiki ne? Ba shi ba ne. Akwai mutanen da ake kiransu Karramiya, amma waɗannan mutanen Karramiyan nan sun zo babu su, kamar yanzu Mu'tazila. Mu'tazilawa kusan za a ce maka sun ƙare, zai yi wahala ka neme su sai dai wasu sashin fikirorinsu a duniyar musulunci, amma a ce maka ga wata firka Mu'tazila kusan yanzu babu. To Karramiyar waɗanda suka mai da Allah jiki, to wanda ya zo ya raya wannan abin ta hanyar munazara, ta hanyar rubuce-rubuce, ta hanyar da goyon bayansu shine Ibn Taymiyyah.
Shi ya jaddada kenan.
To don haka shi ya jaddada, shine mujaddidin mazhaban Karramiya. Ko da ya fito yana nuna shi, zaka ga yana nuna shi ba shine mazhaban su ba, amma in ka bi shi bidikka zaka ga Ibn Taymiyyah mujassimi ne 100%. Wannan kan abu ne ma da ba ma musallam, ba kokonto a kansa. Ibn Taymiyyah mujassimi ne, mun sha karanta ba so ɗaya ba, ba so biyu ba. To ala ayi halin, sarki zaki, abin da muka fara yi wancan karan shi ne abubuwan da yasa suka mai da Allah jiki, su hujjoji irin hujjojinsu. Na farko abin da suka fara yi, sai suka nuna Allah tabaraka wa ta'ala yana sama. Allah tabaraka wa ta'ala yana sama, ya tare a can sama. Ka fahimce ni? Sai suka ce Allah tabaraka wa ta'ala ba za a ce masa tabaraka wa ta'ala yana nan ko yana kaza ba.
Hujjojin.
Haka ne. Mu abin da muke da shi mazhaban mu shine, sarki zaki, idan Allah tabaraka wa ta'ala ya faɗa abu, to abin da Allah tabaraka wa ta'ala ya faɗa, ka tsaya a gurin da Allah ya faɗa, amma tare da fahimtansa ta kan yaren da aka saukar wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shine Larabci.
Okay.
Ka tsaya a kansa ta kan wannan. To akan wannan muke. Amma su yanzu zaka samu idan sun zo suna maganin Allah tabaraka wa ta'ala yana sama, zaka ji sun ce maka misali kafin mu shiga bayani, za su ce ar-rahmanu alal arshi stawa. Sai su ce Allah yana kan al'arshi yana zaune. Jamil, sai su kore. Idan su kore cewan Allah baya tare da kowa, baya ƙasa, yana sama. Jamil, to da kuka faɗa kuka ce haka Allah ya faɗa, haka za a tsaya, kar a canza wa Allah magana, ayatu sifati ne, ba a tawilinsa. Sai aka zo aka ce kuma wa huwa ma'akum aina ma kuntum. Alqur'anin Allah yana tare da ku a yadda kuke. Suka ce a'a, wannan ba yana tare da mu ba ne, da iliminsa yake tare da mu, amma shi yana sama. Ka fahimce ni?
Na'am.
Kaga wannan ayar sai suka juya ma'ananta ƙarfi da yaji, amma fa ba manzo Allah ne ya juya musu ba, su suka hararo.
Okay, wannan ba fassarar Annabi sallallahu alaihi wasallam ba ne.
Ba fasarar manzo Allah ba ne, ba fasarar manzo Allah ba ne. To matsalar ba wai a cikin sun ce wa huwa ma'akum sai suka ce bi ilmihi, ba a nan matsalar take ba, ba a nan matsalar take ba. Matsalar shine su sun sa wa kansu cewan ayatu sifati da ayoyi na sifan Allah ba za su yi mai tawili ba, haka za su fassara a zahiri. To ya za su fassara wancan a zahiri su ki su fassara wannan kuma, sai su kuma su fassara wancan, su ki su fassara wancan, sannan su zo su fassara wannan? Kaga wanda ya zama zalunci.
Na'am.
Amma da sun yi kamar yadda wasu malamai suke, akwai daga cikin manyan malamai wanda suka ce wa huwa ma'akum bi ilmihi din suka faɗa, amma kuma in sun je ba sa ɗaukan wancan bi zatihi, su ce Allah yana sama da zatinsa, ba sa ɗaukan haka. Ba sa ɗaukan haka. Wannan babban kuskure ne.
Na'am.
To a nan yanzu sarki, abin da matsalar da mazhabar Izala Salafiya Ta kawo wa musulunci. Wasu matsaloli ne guda uku ko zuwa huɗu. In suka tafi akan irin wannan fikirar da suke ɗauka, a wajensu suna da wani title, shine abin da malamai suke sifanta su da shi, kun gabiyan litakuna muminan. Kafin ka zama mumini a gurinsu sai ka zama wawa.
Shi ka zama wawa.
A sai ka zama wawa. Bari in baka misali.
Junun kenan.
Yanzu Yanzu Ibnu Taymiyya da ya tashi, muna ba da misali da shi, da ya tashi, sarki zaki, sai aka ce akan hadisin cewan wai Allah yana saukowa, Allah tabaraka wa ta'ala yana saukowa a sulusin dare, wani hadisin ya ce a farkon dare, wani hadisin ya ce a tsakiyar dare, wani hadisin ya ce a sulusin dare. Ibnu Taymiyya da aka tambaye shi sai aka ce mai, to idan fa an ce Allah tabaraka wa ta'ala yana saukowa, ma'ana ya bar gurin da yake ne ya zo, kaga an samu ciruwa daga can, Allah ya ciri ya zo nan. Sai Ibnu Taymiyya ya ce a a a a a, da ya rasa yadda zai yi sai ya ce a a, Allah tabaraka wa ta'ala yana can sama yanda yake, sannan kuma yana nan yana sakowa kuma a lokacin bai bar gurin da yake ba kuma ya sako. Ko ka fahimci haka, sarki yaki? To ai kaga wannan ce yana saman.
A can ɗaya na kasa.
A'a, ba biyu ba ne, duk shi ɗaya ne. Duk shi ɗaya ne, ba Allah biyu ba ne, Allah ɗaya ne, amma kuma yana saman, bai bar wajen ba kuma ya sauko.
Ya haka zai faru?
Shine kuma abin da su ce maka in ka tambaya ka ce ya haka zai faru, sai su ce ka yi imani, ma'ana ka zama wawa tukunna ka zama mumini. Kun gabiyan litakuna muminan, ka zama wawa sannan ka zama mumini. To haka addinin Izala yake. In an tashi za su ce maka Allah yana sama da zatinsa. To sannan abin da zai baka mamaki na biyu, sai su ce hujjar da suke bara, sai su ce idan ka ce Allah yana nan ya sauko cikin halittunsa, ai an samu abin da ake kiran shi alhulul wal ittihad. Ma'ana hululi, Allah ya sauka a cikin halittansa. Kaga Allah kuma zatin Allah ai baya gwamutsuwa da zatin halittansa. Wannan haka ne, an samu hululi. To amma tambaya wanda ita ma tana buƙatan amsa shine, al'arshi halittan Allah ne ko ba halittan Allah ba?
Halitta ne.
To lokacin da kace Allah yana zaune akan al'arshi, ya gwamutsu da al'arshi ko bai gwamutsu da shi ba?
Ya gwamutsu da shi.
An samu hululin da suke gudu ko ba a samu ba?
Lalle
an samu. An samu. To irin waɗannan abubuwan na hankali wanda suna nan za mu yi ta kawo mu. To amma yanzu saboda abubuwan mu da yawa, sarki, a karatun da za mu yi yau shine wancan karan mun yi karatu na farko muna bin daki daki.
Na'am shi. Na'am.
Abin da nake so in ajiye ka riƙe min wannan point ɗin, sarki, shine a ban ƙarasa abu na kafin na je wannan point ɗin. Idan an ce za a tafi da kan aƙidan wahabiyanci, za a yi ta samun ilhadi, atheist, za a yi ta samun wanda masu cewa ba Allah, ba Allah. Saboda me? Suna da hankali, za su yi ta tambayan kun kuma sun kun wuce kar ku yi aiki da hankalinsu, sai dai su bi ku. To ƙarshe sai dai ya ce maka to ni na bar Allah kawai, saboda hankalinsa yana jikinsa, zai zaɓi abin da zai kwantar mai da hankali. Yana neman ka bashi ansa. Yanzu zaka samu yana daga cikin irin shirmansu a littattafansu da zaka ga suna cewa wai na tauhidi, kamar irin littattafan ɗan Abdul Wahabi. In ka je, in mutum zai karanta irin wannan, banda kwaba ba abin da zai kwasa, saboda zaka ya ce maka Allah ɗaya ne, dalilin ma kan Allah ɗaya ne, qul huwallahu ahad. A'a, dalilin ka akan Allah ɗaya, qul huwallahu ahad. Kafin ka gaya min Allah ya gaya min, to me ka koya min kenan? Baka koya min komai ba. Allah dama ya gaya min, amma abin da nake buƙata tabbatar min da samuwar Allah tabaraka wa ta'ala. Idan ka bani shi a hankalce na gano akwai Allah, sai ka ce to Allah nan da ka gano shi, qul huwallahu ahad, yanzu shi shi kadai ne. Kaga ka bani hujja. To haka suke yanda zaka ga yanzu Ibnu Usaimin, na'am.
Allah saka maka da alkhairi, akramakallah. Wannan abin da ake neman cewa ka gwada wa mutum samun Allah nan yana nan ya gamu da abin da wala Allah su ma suke zargin mu da shi cewa tarbiyya.
Tarbiyatul azkari.
Eh.
Eh, tarbiyatul azkari ba wannan ba ne.
Very good. Saboda ai kaman kan da kai maganan nan yana da kyau sosai, domin a nan na fahimci haka, domin wai kamun ka ce wa mutum haka bai da kyau.
Eh. Bari baka misali saboda misali ya bayyana. Akwai kisan da malamanmu suke bamu a wajen koyarwa.
Na'am.
Abu Hanifatun Nu'man radiyallahu anhu, wani mutum ya zo wajen sarki, wani sarki, na mance sunan sarkin a
Jama'a ku yi haƙuri. Jama'a ku yi haƙuri, network ɗin Maulana Sheikh Abdul Fatih Sani Tijjani zai dawo yanzu, ku yi haƙuri. Network ɗinsa zai dawo yanzu. Jama'a ku yi haƙuri, network ɗinsa ya samu matsala. Wala Allah akwai masu kiransa, don Allah ku daina, inda kuna wasu na kiran wayansa, ku daina, domin wannan kuma yana iya ya kawo matsala.
Assalamu alaikum.
Ba sa ya Maulana, bismillah Maulana.
Yawa, afwan.
Eh.
Na kaga a wancan zamanin sai suka ce shi Abu Hanifa Nu'man idan lokacin malami ne babba, duk malamin da ya zo zai yi muƙabala da wannan arnan da bai yadda da akwai Allah ba, sai ka ji ya jawo mai aya, qul huwallahu ahad, Allahu samad, Allahu la ilaha illa huwa. Sai kafirin ya ce, ya Allah da ban yadda da shi ba kuma zaka ce min har ya turo littafi yana cewa qul huwallahu ahad, ka fara tabbatar min akwai shi tukunna.
Very good.
Aka ce to in babu Allah wa ya halicce ka? Yace wanda ya halicce shi mamansa da babansa. To wa ya halicci babanka da mamanka? Yace su ma babansu da mamansu. Dan haka komai shi yayi kansa, ba wani Allah da ya halicci wani abu. Da aka kira Abu Hanifa tan Nu'man, Abu Hanifa sai ya daɗe bai zo ba. Abu Hanifa can sai gashi ya shigo fada, yana shigowa fada sai aka sarki ya tambaye shi me ya tsayar da kai har yanzu sai yanzu ka zo kirana. Abu Hanifa sai ya ce wa sarkin, wallahi ina zuwa, ka san tsakaninmu da garin nan akwai kogi. To sai na zo duk babu kwale-kwalen da zan hau, sai na ga wata bishiya, bishiyar sai ta mun magana ta ce za ka je wajen sarki ne? Na ce eh. Sai ta sare kanta, sai ta mai da kanta kwale-kwale, sai ta ce shiga, sai na shiga, sai ta kawo ni bakin gaba, sai ta juya, sai ta tafi. Shi wannan mulhidin yana zaune sai ya ce yanzu da wannan kuke so zan yi muƙabala, wannan ai mahaukaci ne.
To.
Sai Abu Hanifa ya ce yanzu kai fa kace ba wanda ya halicce mu, mu muka halicci kanmu. Ba mu yi mamaki ba mu kawai don mun ce bishiya ta halicci kanta ta yi kwale-kwale ta kawo ni, shine za ka yi musu.
Na'am.
Kaga da me yayi bitin ɗinsa a nan? Da tunani.
Na'am.
Da tunani yayi bitin ɗinsa. Sannan bayan ya nutsu, to a lokacin sai ya gaya mai qul huwallahu ahad. To su yanzu zaka samu wahabiyawa yana daga cikin sharrin da suka haifar, sun hana karanta ilmul mantiq, ilmul kalam, ilmul falsafa, sun hana ba suna kallon wannan abun a mazaunin karanta su biɗa ne, wanda kuma su ne kamar yadda kake buƙatan nahawu ya gyara maka harcenka, haka kake buƙatan ilmin mantiq ya gyara maka tunaninka, saboda in ka zo lissafi kar ka ga ɗaya da ɗaya ka ce huɗu, sai ya ce maka biyu. Ilmul mantiq shi zai koya maka wannan abu. So wannan yana daga cikin bambancin mu da su ta yadda muke fahimtar nassi. To kaga samun ilhadi abu mafi hatsari idan suna tafiya akan irin wannan ilimin nasu da suke tafiya, ai kawai haka imani yake, haka kaza, su ce ba za a yi aiki da tunani da hankali da meye ba. To kas su mance irin su Abdul Jabbar da yawa suna nan.
Okay.
Ko ka san me dalilin su? Dalilin shine zai buɗe littafi ya gani malam wane kaza ya ce kaza, ga hujjan malam wane, malam wane ya ce kaza, malam wane, ya samu nutsuwa a zuciyarsa cewan hujjan malam wane tafi ƙarfi da irin dalilansa. Kai kuma sai ka zo ka ce abin da yake akwai malamai sun yi ijma'i ko sun yi ittifaki ko hadisi ya tabbata, haka muke so ka tafi. Ka tsara wa mutum yadda kake so ka tafi, amma sai ka jingina wa annabi abin. To irin wannan abin mutum in yana da hankali, ƙarshe in ka takura shi sai dai ya ce ya ƙaryata Allah, ya ƙaryata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda kuma wannan hatsari ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
To dole a dinga samun mizani, a dinga samun mizani, kar a dinga samun ana kwabar da abubuwa kawai ka zo garin kai kana son ka tabbatar da wani abu na sifofin Allah ko na kaza, wanda wannan abun fidira a hankali in an ce Allah ne an san ba zai karɓe su ba kafin a je kan ilimi. To ƙarshe in ka takura wanda kake so ya bi ka din sai dai ya ce maka Allah ƙarya ne, da kai da shi duk ƙarya ne, ya rabu da ku.
Sosai, sosai, saboda baka da ƙwararren hujja. Gaskiya ne.
Baka da ƙwararren hujja. To irin wannan, to yanzu a wancan karan sarki zaki mun ɗauki a maganan Ibnu Usaimin da yayi na farko, ya kawo ayoyi biyu, a amintum man fis sama'i, mun yi magana a kansa dogon muhadara wanda na ga kasa a fejin nan, na san mutane sun bi.
Eh.
To hujjojinsa yanzu na cewan Allah yana sama, wanda mu kuma idan ka takura Allah a sama kace Allah yana sama, to ka mai da Allah jiki, ko sunan ka waye kuwa, ka mai da Allah jiki.
Ka ce Allah yana sama, yana zaune a wani waje, yana cikin sama, Allah yana cikin sama yana zaune, wallahi ka mai da Allah jiki. Ka mai da Allah jiki. To hujjar Ibnu Usaimin a gurguje, sarki zaki, saboda mu shiga karatu mun yi dogon shimfiɗa, shine hujjarsa na biyu. Dama na ce abubuwansa jeri ne, sai maganar da nake so zan faɗa dalla. Idan na tashi, sarki zakin, an buɗe layi.
Okay.
Wanda duk zai yi tambaya, ya yi min tambaya akan iya abin da na kawo, saboda karatun yana da faɗi. Kar ya sa ni na shiga wani abin da ban kawo shi ba. A'a, in na kawo shi ka min tambaya, in ban kawo shi ba ka jira sai na kawo. Dan haka su ji hujjojin da zan kawo na Ibnu Usaimin yanzu.
Da kunnen shi. Ka ji hujjoji, ka zo abin da aka yi za ka yi tambaya don Allah.
Abin da na kawo shi za ka yi tambaya. Yawwa, akai. Yawwa, masha Allah. Wanda ban kawo ba ka jira he in na kawo. Masha Allah. To, Ibn Usaimin ya ce daga cikin hujjojinsu a cikin majmu'ar tambayoyinsa da aka yi mai rasail ɗinsa, ya ce hujjanmu na Allah yana sama at-tasarihu bi fawqiyatillahi, a yanda ayoyi suka bayyana mana fauqiyya, fauqa shine sama, fauqiyatillahi, Allah yana sama. Amma wannan fahimtar da yayi wa ayoyin fahimta ce rubabbiya. Ga ayoyin abin da Allah yake cewa: wa huwal qahiru fawqa ibadihi. Allah shine alqahiru fauqa a sama. To anan, sarki zaki, a fahimta da mu da su duk mun yadda da fauƙiyar Allah, mun yadda da ɗaukakan Allah, amma ka ji bambancin mu shine mu muna cewa fauƙa na sama ɗin nan ko ɗaukaka na sama, abin da ake nufi ana nufin ɗaukakar darajan Allah, girman Allah, buwayar Allah. Ka fahimce ni? Shi ake nufi da fauƙa a sama, ma'ana Allah yana sama da bayinsa wajen ɗaukaka, wajen daraja, wajen girma. Ba Allah wai yana sama sama haka na guri ba. Su kuma in sun zo sai su ce Allah yana sama na guri, ba ana nufin ɗaukaka na daraja ba. Ka ji bambancin? To shine Allah yake cewa wa huwal qahiru, Allah shine alqahiru, mai rinjaye, mai ƙarfi, fauka ibadihi, akan dukkan bayinsa. Allah ya fi dukkan bayinsa. Su kuma sai suka ce a yanzu mun gano fauka ɗin nan sama, Allah yana sama kenan. Kaji yadda suka fassara sa da faɗin Allah wa qauluhu yakhafuna rabbahum min fawqihim, suna tsoron ubangijinsu min fawqihim, sai suka ce a sama da su, sama fauka ɗin nan tana nufin sama. Haka suka fassara. Mu kuma muka ce min fawqihim yana nufin ubangijin da ya fi su ƙarfi, ya fi su girma, ya fi su daraja, shi suke jin tsoro. To anan wannan ita ce ayoyi biyu da Usaimin ya kawo, amma mu abin da muka faɗa, malamanmu suka ce al-fauqiyatul maqsuda fi hatainil ayataini, abinda sama take nufi a wannan ayoyi guda biyu, hiya fauqiyatul qahari, sama ne na buwaya, wal badshi, da damƙa. Allah yana da ikon ya damki mutane, wal qudrati, sama ce ta iko, la fauqiyatil makani, ba sama na guri ba, Allah ba sama na guri yake ba, walal jiha, Allah ba a jihan sama yake ba, tabaraka wa ta'ala. Ka ji bambancin mu? Yanzu idan na zo na ce group ɗin sarki zaki, an ce wa bil misali yaqtadihul maqal, pejin nan na sarki zaki akwai admins da yawa, amma sarki zaki ne a saman dukkan admins gaba ɗaya. Da Allah waye zai zo ya ga an lissafa admin ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, sai a ganka ga kacan ɗarere a saman su?
Okay, wato shehi, wannan babban shirka ne a ce Allah yana sama, Allah yana zaune kan al'arshin shi kamar alkursiyu da sauransu da ake. Duka
Musamman kalman zama, musamman kalman zama, duk wanda ya faɗi wannan, duk wanda ya ce Allah yana zaune, ƙaton ɗan bidi'a ne. Ƙaton ɗan bidi'a ne. Annabi bai faɗa ba ka faɗa, Allah bai faɗa yana zaune, Allah yana faɗa ma masana min luhu. Ai wannan babban abu ne. To yanzu kaga sarki zaki, idan na ce kana sama da dukkan admin a fejin nan, dan Allah kana saman su a daraja ne tunda fejin naka ne, ko kana saman su a'a in an je za a ga in an duba wani admin sai a ce ga sarki zaki a kansa yana zaune?
Akan feji ne, akan feji.
To da Allah ya ce wa huwal qahiru, Allah shine mai ƙarfin a zo a faɗa fauka ibadihi, akan dukkan bayinsa. Ana nufin Allah yana saman su ne, ko ana nufin Allah ya fi su, shi yake kula da su, shi yake juya al'amuransu?
Na wurin fifiko ne.
Wajen fifiko. To Jamil, sai idan ma mutum ya yi musun haka, ka san Alƙur'ani gagara badau, sai Allah ya kawo irin ayan sak, ita kuma akan Fir'auna ba akan Allah ba.
Okay.
Eh, sai Allah ya ce Wa inna fawqahum qahiruna. Fir'auna yana magana akan Banu Isra'ila sai ya ce wa inna fawqahum qahiruna, mu akan Banu Isra'ila qahiruna, masu ƙarfi ne, masu galaba ne akan su. To dan Allah sarki zaki, ga ta wa huwal qahiru fawqa ibadihi wa inna fawqahum qahiruna iri ɗaya.
Na'am.
Waye zai yi tunanin cewa zai je ya ga Fir'auna yana sama, Banu Isra'ila suna ƙasa? Fir'auna ko kuma yana nufin cewa ya fi su daraja, ya fi su ƙarfi, ya fi su, shi yake da galaba a kansu. Abin da ayat take nufi kenan.
Wato duk wanda zai wannan tunani, bi ma'ana inda ya ɗauko na Allah ya ɗauko na, kamar yana hada Allah da bayinsa kenan.
Yana haɗa Allah da bayinsa. Don haka shi Allah Tabaraka wa ta'ala, ta yanda zaka gane kullum tambaya ne mai sauƙi. Kafin sama da ƙasa da kursiyu da al'arshi, Allah ai ba kowa tare da shi, kana Allahu, ba komai tare da shi. Kana Allahu wala shay'a ma'ahu, inji Sayyidina Ali. Allah ya kasance babu komai tare da shi, wa huwa al'ana alama alaihi kana, kuma har yanzu haka Allah yake. To idan ka ce Allah Tabaraka wa ta'ala yana zaune akan al'arshi, sai mu ce kafin al'arshi kuma yana ina? Yana tsaye?
To.
Tambaya ne dole suna za su ba da ansa wannan. Dole za su ba da ansa. To idan ka je sarki zaki, idan yanzu ga misalin da malamai suka bayar, suka ce idan ka zo ka ce alƙanunu fauƙal jami, doka tana saman kowa. Waye zai zo ya ga doka? Yanzu ka ce fejin nan mun sa doka, dokan nan tana saman kowane admin. Da Allah waye zai zo ya ga admin sai ya ce la kalli kansa, ga dokan sarki zaki a samansa? Akwai wanda zai faɗa ka?
A san ba.
Gashi fauka ɗin, fauka ɗin, kamar irin faɗan mutane ka ai ina jin tsoron wannan sarkin.
Haka.
Wannan sarkin a sama da ni yake, ko wannan shugaban. Yanzu a America da kake sarki zaki, waye sama da kowa?
Joe Biden.
Joe Biden. To dan Allah yanzu ina yake a kanka? Ina yake akan yan America?
Bai san gida.
Ana nufin girmansa da darajarsa yafi na kowa a cikin America.
Haka ne.
To wa huwal qahiru fawqa ibadihi, Allah shine mai ƙarfi mai buwaya saman dukkan bayinsa, ba ana nufin Allah yana sama ba. To amma idan mun yi wannan za su ce to ai me dalili? To bari ka ga abin da malamai suka kawo, suka ce inna lafazata fawq, ita lafazin fawqa sama ɗin nan, tahtamilu iddata ma'ani, tana da ma'anoni da yawa. Suka ce wa idza udliqat ala Allah tufidu al-uluwa rutubi, amma in an yi amfani da fauqa sama a jikin zatin Allah Tabaraka wa ta'ala, to tana nufin ɗaukaka na girma na buwaya, ba ɗaukaka na guri ba. Ba ɗaukaka na guri ba. Daga cikin ma'anoninta sarki zaki, suka ce kamar yadda al-Imam Ragibul Asfahani ya faɗa, wanda aka haife shi shekara ta 343, ya rasu a shekara ta 502, ya faɗa a cikin littafinsa Al-Mufradat fi Gara'ibul Qur'ani shafi na 388.
Na'am.
Ga abin da yake faɗa, yake cewa fauqa yusta'malu fil makani waz zamani. Ita wannan lafazin fauqa ta sama ana amfani da ita fil makani a waje, waz zamani da lokaci, wal jismi tana ɗaukan ana yin amfani da ita a jiki, wal adadi ana yin amfani da ita ta zo da ma'anan adadi, wal manzilati tana zuwa da ma'anan girma da ɗaukaka. Wa zalika adru, ya ce haka take zuwa kashi kashi. Na ɗaya sarki zaki, kuma kowanne a cikin Alqur'ani gashi. Bi tibaril uluwil hissi yuqabiluhu tahta. Duk lokacin da kaga fauka Alqur'ani ta zo da ma'anan al'uluwil hissi, ɗaukaka na guri ba na daraja ba, ɗaukakan guri, ya ce to zaka ga ƙarƙashi yana biyo bayanta. In an yi amfani da fauka na guri, to mubasharatan zaka ga Allah ya kawo ƙasa kuma. Zai ce sama sai ya kawo ƙasa. Misalin faɗin Allah Tabaraka wa ta'ala, yanda Allah tabaraka qul huwal qadiru ala ay yab'asa alaikum azaban min fawqikum aw min tahti arjulikum. Allah Tabaraka wa ta'ala shine mai iko da zai iya aiko muku azaba min fawqikum, daga saman ku. Kaga azaba ai daga sama yake sakowa, to guri ne wannan. Aw min tahti arjulikum, ko kuma daga ƙarƙashin kafafuwan ku. To kaga in fauka ta zo da ma'anan guri na sama, to za ta zo kishiyanta kuma sai ya zamanto ma'anan ƙasa. Tana zuwa da wannan. Sannan guri na biyu tana zuwa da ma'anan hawa. Sannan tana zuwa, in ta zo da ma'anan hawa, to za ka ga gangara kuma ya biyo.
Okay.
In ta zo da ma'anan hawa, gangara zai zo. Misali faɗin Allah Tabaraka wa ta'ala, iz ja'ukum min fawqikum wa min asfala minkum. Lokacin da suka zo muku min fawqikum, ta hawan sama da ku, wa min asfala minkum, da ta gangare ƙasa da ku.
Kaga fauka in ta zo da ma'anan hawa, to za ta zo da ma'anan gangare. Sannan fauka tana zuwa da ma'anan adadi a cikin Alkur'ani, tana ba da adadi. Fa in kunna nisa'an fauqa snataini, idan sun kasance mata ne fauqa snataini, sama da biyu. To kaga a nan tana ba da ma'anan adadi.
Sama da biyu.
Yawwa, sama da biyu. Sannan tana zuwa da ma'anan alkibari, girma, wasigari da kankanta. Kamar faɗin Allah Tabaraka wa ta'ala, inna Allah la yastahi ay yadriba masalan ma ba'udatan fama fawqaha. Allah baya barin buga misali da sauro, ma ba'udatan fama fawqaha, abin da yake ƙasa da sauro ko sama da sauro. To fawqaha ɗin nan a nan saman sauro ko ƙasa da sauro a girma. Sannan fauqa tana zuwa da ma'anan girma na duniya. Zaka ga tana zuwa kamar faɗin Allah Tabaraka wa ta'ala, warafa'na ba'dahum fawqa ba'din darajat, muka ɗaga sashin su akan sashi, muka fifita wasu. To kaga wannan ta zo fauqa ba'dihim darajat, to ta zo da ma'anan wato girma na duniya. Sannan kuma tana zuwa da ma'anan girma lahira, wallazina taqaw fawqahum yawmal qiyama, fawqahum yawmal qiyama, ma'ana darajar lahira. Sannan fauka a gurguje ma'anarta tana zuwa ma'anan girma, ɗaukaka, buwaya, ƙarfi, shine wa huwal qahiru, ita ce take shiga haƙƙin Allah. Wancan ma'anonin duk ba su yiwuwa a haƙƙin Allah, wannan ma'anan ne kaɗai take ɗauka. Wa huwal qahiru fawqa ibadihi yakhafuna rabbahum min fawqihim. Kaga ayat can da Bin Baz ya kawo da ma'anan fauka Allah yana sama, ba fauka na sama ba ne, fauka na rutuba, na ɗaukaka, na girma. Haka Ar-Ragibul Asfahani ya faɗa, wanda Ar-Ragibul Asfahani ɗin nan gaba yake da Ibn Taymiyyah kafin a zo kan Bin Baz ɗan kwanan nan. Domin Ibn Taymiyyah ya rasu a shekara ta 728, shi kuma Ragibul Asfahani ya rasu a shekara ta 502. Kuma malamin lugha ne, adibi ne, baligi ne, wanda suke karatu sun san shi. Sannan abin da fauƙan nan take nufi, ƙahariyar Allah Tabaraka wa ta'ala a saman bayinsa, ƙahariyar Allah. Domin zaka samu wanda Allah Tabaraka wa ta'ala a wajensa shi yake halitta, sarki zaki, shi yake rayawa, shi yake kashewa, shi yake bayarwa, shi yake hanawa, shi yake cutarwa in ya so, ko shi yake amfanarwa. Wanda ya isa yi maka wannan shi ne ake kiransa da alƙahiru fauqa ibadihi, mai iko akan bayinsa. In ya ga dama ya kashe ka, in ya ga dama ya raya ka, in ya ga dama ya maka arziki, in ya ga dama ya barka a talauci, in ya ga dama ya bar wani a kafiri, in ya ga dama ya barka a musulmi. Wanda ya isa ya yi wannan juyin akan bayinsa shine alƙahiru fauqa ibadihi, wanda yake sama da bayinsa shine huwal qahiru fauqa ibadihi. To a nan sarki zaki, idan da an duba alqur'ani, alqur'ani ya gama komai. Ayar da ta ce wa huwal qahiru fauqa ibadihi din, ka bi farkon ayar da suke sama da ita, sannan kuma ta zo a cikin suratul an'ami so biyu. Ka bi ayoyin da suka zo sama da ita, ka bi ayoyin da suke ƙasa da ita, zaka sha mamaki. Misali, Allah Tabaraka wa ta'ala yana faɗa yana cewa wa iyyam saska Allahu bidurrin fala kashifa lahu illa hu. In Allah ya ga dama ya ɗora wa mutum wani cuta, ba wanda ya isa ya yaye mai wannan cutan sai Allah Tabaraka wa ta'ala. Wa in yamsaska bi khairin fa huwa ala kulli shay'in qadir. In kuma Allah ya ga dama ya jefe ka da alkhairan duniya da lahira, ba wanda ya isa ya hana shi ya baka wannan abin, saboda shine mai iko akan komai. To ka lura, a nan Allah yana maganan cewa in ya ga dama zai duk abin da ya ɗora maka, ko baka ji daɗi ba, ba yanda za ka yi. In ya ga dama in ya yi maka alheri, ba mai iya kwacewa.
Haka ne? Sosai.
Yana yin wannan a gaba sai ya ce wa huwal qahiru fawqa ibadihi, domin shine mai iko akan bayinsa. To dan Allah, wannan ayat ta zo ta gwada Allah yana sama ne, ko ta zo ta gwada Allah yana da iko da buwaya akan bayinsa?
Iko da buwaya ne gaskiya.
Gashi wa huwal qahiru fawqa ibadihi wa huwal hakimul khabir, Qur'anin gashi tabaraka wa ta'ala. Sannan a cikin suratul an'am din Allah yana faɗa wa huwa alladhi yatawaffakum bil laili wa ya'lamu ma jarahtum bin nahari. Ubangiji shine yake kashe ku da daddare, ma'ana ya sa ku yi bacci. Sannan da rana kuma ya san abin da kuke aikatawa, ya san me kuke nema, ya san wani irin laifi kuke yi. Thumma yab'asukum fihi liyuqda ajalun musamman thumma ilayhi marji'ukum thumma yunabbi'ukum bima kuntum ta'malun. Haka ranan kiyama za ku koma wajen Allah, zai ba wa kowa labarin abin da yi, tabaraka wa ta'ala. To ka duba a nan Allah yana faɗan buwaya, shi yake kashe ku da daddare ya sa ka yi bacci dole, da rana ya baka ya sa ka yi zirga-zirga dole ka nemi abin da zaka ci, dan ya gwada maka ƙarfin buwayarsa. Sai ya ce wa huwal qahiru fawqa ibadi.
Allah tabaraka wa ta'ala shine alqahiru fawqa ibadihi. Sai ya ce wa yursilu alaikum hafazatan, Allah shi yake aiko muku mala'iku, hatta iza jaa ahadakumul mautu tawaffatu rusuluna, har sai in ɗayan ku mutuwa ta zo mai, mala'ikun mu sai su kashe shi, wa hum la yufarriduna, ba sa sakaci da aikin da aka ba su. Summa ruddu ila Allahi maulahumul haq, ala lahul hukm wa huwa asra'ul hasibin. Sannan halittu duka wajen Allah za su koma ranar tashin kiyama yayi musu hukunci. Allah shine mafi saurin masu yin hisabi. Allah sai ya ci gaba sai ya ce qul man yunajjikum min zulumatil barri. Tambaya Allah yake, waye yake tseratar da ku daga dufannai na ƙasa? Haka in ƙasa ta yi duhu kuna cikin tsoro, wa yake tseratar da ku? Allah Tabaraka wa ta'ala. Wal bahari, in kuna cikin kogi kun shiga cikin duhu, waye isa ya tseratar da ku? Akwai wani halitta?
San babu.
Allah ya ce wa kafirai kar ku mance tad'unahu tadarruan wa khufiya, kuna roƙon Allah kuna kaskantar da kai, a ɓoye ma kuna roƙon sa. La in anjana, kuna cewa in Allah ya kuɓutar da mu min hazihi, daga wannan musiban, lanakunanna minash shakirin, za mu zamanto daga cikin masu mai godiya. Qul, annabi Allah ya ce annabi ga ya musu, Allahu yunajjikum minha, Allah ne zai tseratar da ku, wa min kulli karbin, Allah ne zai fitar da ku daga cikin dukkan damuwa. Summa antum tushrikuna, bayan ya fitar da ku kuma sai ku zo kuna shirka. Kul, ka ce musu, huwal qadir, Allah shine mai iko, mai wanda ya isa, ala ayya ba'atha alaikum azaban min fawqikum, zai iya turo muku azaba ta saman ku, aw min tati arjulikum, ko ta ƙasa, ko ta ƙasan kafafuwanku, aw yalbisukum shi'an wa yudhiqa ba'dakum ba'sa ba'd, unzur kaifa nusarrifu al-ayati la'allahum yafqahun. Wannan abubuwan da Allah yake yi kudura ne ko ba kudura ba, sarki zaki?
Kudura ne.
To shine ma'anan wa huwal qahiru fawqa ibadi. Allah ne mai iko, mai ƙarfi, mai galaba akan bayinsa tabaraka wa ta'ala. Ba kawai a zo a ɗauko aya ga abin da take nufi saboda kawai ta zo da ma'anan sama, kai kuma ka dage ka mai da Allah jiki kai ka ce Allah yana sama. Wannan akwai zalunci. Wannan akwai zalunci. To bayan mun yi wannan, abin da zai baka mamaki sarki zaki, wani zai ce to ai yanzu mun ji ka kawo mana wannan ga ma'anoni, to amma na yi duk fahimtan ka ne, baka ce mana wani malami ya ce ba. Za su iya faɗa ko ba su iya faɗa ba?
Za ya faɗan haka.
To ga malamai 10 wanda suka fassara da irin fassarar da na yi, malamai 10 na waru, ba su da iyaka ma, malaman ba su da iyaka, amma ga guda 10 kacal saboda gudun lokaci.
Na'am.
Na farko al-Imamul Qurtubi cikin tafsirinsa da ya tashi ya ce wa huwal qahiru fawqa ibadihi wa huwal hakimul kabir, sai ya ce qauluhu ta'ala, faɗin Allah ta'ala, wa huwal qahiru fawqa ibadihi, ma'anan alqahiru fawqa ibadihi mai ɗaukaka mai buwaya da girma akan bayinsa, ya ce alqaharu alghalabatu, ma'anan alqaharu a nan alghalabatu rinjayi, Allah mai rinjayi ne akan bayinsa. Wal qahiru alghalibu, ma'anan mai alqahiru shine alghalibu, ya ce wa qaharar rijala, haka yayi ta kawowa, ya ce wa qahara in an kawo shi a fi'ili qahara ma'ana galaba yayi rinjaye. Wa ma'ana fauqa ibadihi, ma'anan faɗin Allah fauqa ibadihi sai ya ce fauqiyatul isti'la'i, sama ce ta ɗaukaka bil qahari, ta yanda Allah ya fi ƙarfin su, wal ghalabati alaihim, Allah yayi rinjaye akan su, ba ana nufin Allah yana sama da su ba. Yace aihum tata taskhirihi, halittun Allah suna ƙarƙashin sakkarewan Allah, la fauqiyata makanin, ba fauka sama na guri ba, Allah ba a guri yake a sama ba, in ji al-Imam al-Qurtubi. Yace kamata kulu, kamar yadda zaka ce as-sultanu fawqa ra'iyatihi, sarki yana saman a abin nan ɗinsa. Me ake cewa ne sarki zaki?
Na'am.
Sarki yana saman jama'ansa da yake kula da su. Yanzu na zo nace Sarkin Bauchi yana saman mutanen Bauchi. Dan Allah yana saman mu ne ko yana sama da mu wajen shine shugaba mai kula da al'amuran mu?
Shugabanci, akan shugabanci.
Yawwa, akan shugabanci. To al-Imam al-Qurtubi ya ce abin da ayat take nufi kenan, Allah shine sama da bayinsa mai kula da su akan shugabancinsa, ba wai Allah yana sama na guri ba. Yace wannan kenan. Bayan yayi wannan sai ya ce wa fil qahri ma'ana za'idun laysa fil qudrati wa huwa man ghairihi an bulugil murad. Kaji malami na ɗaya. Malami na biyu a gurguje sarki, akwai wanda ake kiran shi At-Tahir ibn Ashur, ya kawo yake cewa wa huwal qahiru fawqa ibadihi, ya ce ma'anan fawqa ɗin nan zarfun muta'alliqun bil qahiri wa huwa isti'aratun tamsiliyya li halatil qahiri Bi annahu kallazi ya'khudhu al-maghluba min a'lahu fala yajidu mu'alajatan wala harakan, wa huwa tamsilun badi'un, wa minhu qawluhu ta'ala hikayatan an fir'auna wa inna fawqahum qahiruna. Yace abin da ake nufi a nan isti'ara ce tamsiliya Allah yayi. Yace ba yana nufin fauka na guri ba. Yace kaman faɗin sa akan fir'auna, inna fawqakum qahiruna, mu banu Isra'ila mun fi ku, muna sama da ku, mun fi ku ƙarfi. Yace to haka Allah ya fi bayinsa ƙarfi, ya fi su duk abin da wani bawa yake ji, Allah yana sama da shi. Kamar mutum yanzu ya zo ya maka abu, yaro zaka ji an ce in wani wanda ya fi shi ƙarfi ya dake shi, sai ka ji ya ce na barka da Allah, Allah ya fi ka, Allah yana sama da kai.
Eh.
Da Allah yana nufin Allah yana sama da kai sama, in Allah yana sama to sai me ya nema?
Na'am.
Bai nemi haƙƙinsa ba.
Na'am.
Amma yana nufin Allah yana sama, yana sama da shi, ma'ana Allah ya fi shi ƙarfi. Abinda ayat take nufi kenan. Yace wala yufhamu min zalika hi wala yufhamu min zalika jihatun hiya fi uluwin kama qad yutawahhamu. Yace kar wani musulmi ya sake ya fahimci wannan ayan a mazaunin jiha, sama, ɓangare, guri, a nan haka Allah yake da ma'anan wawwal qairu fawqa ibadihi. Yace fala tu'addu hadhihi al-ayatu min al-mutashabihat. Wannan ayan ma, hadhihi al-ayatu min al-mutashabihat, ba a yin ƙirga ta daga cikin ayoyi mutashabihai. Malami na uku akwai Zamakhshari cikin tafsirinsa al-Kashshaf, juz'i na 2 shafi na 10, ya ce wa huwal qahiru fawqa ibadihi wa huwal hakimul kabir. Yace ma'anan wannan aya fawqa ibadihi, in an ce Allah yana saman bayinsa, taswirul lil qahri, ana gwada maka Allah ya fi ƙarfin su, wal uluwi bil galabati, Allah yana sama da su, ya rinjaye su, wal qudrati, qudrarsa duk ta danne su, ka qaulihi, kaman faɗin Allah wa inna fawqahum qahiruna, shi ma ya kawo wancan ayat ta Fir'auna. Malami na huɗu akwai Al-Fakhrur Razi cikin tafsirin sa Mafatihul Gaibi, juz'i na 12 shafi na 495, ya ce mas'ala ta biyu, al-mutashabbiha, masu mai da Allah jiki, istadallu bi hadhihi al-aya, suna kafa hujja da wannan ayan ala annahu ta'ala mawjudun fil jihati allati hiya fawqa al-alam, cewan Allah yana sama. Yace wa huwa mardudun, wannan maganar nasu abin ayar musu ne, ba su fahimci ayan ba. Sai ya ce a juz'i na 20 shafi na 218 a cikin tafsirin sandai, sai ya ce al-mas'alatu saniya, mas'ala ta biyu, qalal muqalatul mushabbiha, masu jikkita Allah irin su Ibn Taymiyyah, irin su Usaimin, sun ce qauluhu ta'ala, ma'anan faɗin Allah Tabaraka wa ta'ala, ya khafuna rabbahum min fawqihim, bayi suna tsoron ubangijinsu, min fawqihim, wanda yake sama da su wajen buwaya. Sai ya ce hadha yadullu ala anna al-ilaha ta'ala fawqahum bizati. Sai Ibn Taymiyyah da almajiransa sai suka ce ai Allah, wannan ayat tana gwada Allah yana sama da bayinsa bizzati, da zatinsa. Sai ya ce wa'alam, ya ce ka sani, anna balagna fil jawabi an hadhihi shubha, mun tsawaita magana wajen amsa akan wannan shubhar da suka kawo fi tafsiri qaulihi ta'ala wa huwal qahiru fawqa ibadihi, lokacin da muka zo tafsirin faɗin Allah wa huwal qahiru fawqa ibadihi. Yace wallazina ziduhu huna, abin da za mu ƙara a nan, anna qaulahu, faɗin sa, ya khafuna rabbahum min fawqihim, wannan min fawqihim din daga sama da gare su, ya ce ma'anahu, ma'anansa, ya khafuna rabbahum min ay yunzila alaihim al'azaba min fawqihim, suna tsoron kar Allah ya saukar musu azaba min fawqihim, daga saman su. Ba wai suna tsoron Allah da wai a zahirin wai yana sama da zatinsa ba, a'a, ba haka ake nufi ba, in ji al-Imam Az-Zamakhshari haka ya faɗa. Yace wa aidan, abin da yake kuma dole, yajibu hamlu hadhihi al-fawqiyya ala al-fawqiyyati bil qudra, dole mu daga wannan fauka din ta sama mu fassara ta fauka ce ta kudura, ta ƙahari, kaman faɗin Allah wa inna fawqahum qahiruna. Tafsirul Baidawi a juz'i na 2 shafi na 157 ya ce wa huwal qahiru fawqa ibadihi, shi ma ya ce taswirul liqahrihi wa uluwihi bil ghalabati wal qudrati, ana nuna ƙudurar Allah ne da girmansa da darajarsa da galabarsa. Yace wa huwal Hakim al khabir. Haka tafsiru an-Nasafi, al-Imam an-Nasafi cikin tafsirinsa juz'i na 1 shafi na 495, shi ma ya ce wa huwal qahiru fawqa ibadihi, ya ce mubtada'un wa khabarun, ay al-ghalibul muqtadiru fawqa ibadihi khabarun ba'da khabarin, ay alin alaihim, ma'anan fawqa ibadihi ɗin nan ya ce alin alaihim bil qudrati wal qahri, Allah yana sama da bayinsa da ƙudurarsa ne da galabarsa da ƙarfinsa, ba wai Allah yana sama a ma'anan guri ba. Al-Baharul Muhit A cikin na Abu Hayyan kenan, cikin tafsirinsa juz'i na 4 shafi na 457 yake cewa Allah tabaraka wa ta'ala ma'anan waɗannan abin yake cewa wa fauqa haqiqatun fil makani. Fauqa in ka ga yi amfani da ita haƙiƙa ne fil makani a guri.
Na'am.
Yace wa ab'adu min ja'aliha huna za'ida. Yace amma ba za mu ɗauki fauƙan nan mu sa ta a mazaunin fauqa za'ida a nan gurin ba kamar yadda wasu malamai suke faɗa. Wa anna taqdira, abin da ya kamata a fassara ayan nan, wa huwal qahiru li ibadihi, Allah shine mai ƙarfi akan bayinsa. Yace wa abadu min hadha qawlu man zahaba ila anna haqiqa fil makani. Yace maganar da ya kamata a nisance ta, wanda ya kamata mutane su yi watsi da ita, shine faɗin masu faɗi cewa fauka ɗin nan tana nuna guri ne, Allah yana guri. Al-Imam Abu Hayyan cikin tafsirinsa Al-Bahrul Muhit ya ce wannan maganan abin jefarwa ne. Wa annahu ta'ala hala fil jihati, suna cewa Allah yana cikin sama, fauqal alami, a saman duniya. Yace iz yaqtadi tajsim, wannan maganan nasu yana nuna cewa sun mai da Allah jiki. Wa amal jumhur, abin da jamhurin malamai suka tafi, fa zakaru annal fawqiyyata huna majaz. Malamai duk sun tafi cewa sama ɗin nan a nan ba ana nufin sama na guri ba, ana nufin sama na ɗaukaka ne. Fa qala ba'dhum, wasu daga cikin malamai suka ce huwa fawqahum bil ijadi wal idam, Allah yana sama da bayinsu bil sama da bayinsa bil ijadi, in ya ga dama ya samar da su, wal idam, in ya ga dama ya rasar da su, ya kashe kowa da kowa. Wa yake kashewa, wa yake rayawa? Allah. To shine ma'anan Allah yana sama da kai, in ya ga dama ya kashe, in ya ga dama ya raya. Wa qala ba'du, wasu daga cikin malamai suka ce huwa ala hasbi mudafin ma'anahu fawqa qahri ibadihi bi wuqu'i muradihi duna muradihi. Yace al-imam ya kawo maganar da muka faɗa na Az-Zamakhshari a can baya, sai ya ce wal arabu, larabawa, tasta'milu fawqa isharatan li'uluwil manzilati. Larabawa sukan yi amfani da lafazin fauqa, sama, amma suna nufin ɗaukakan daraja ba ɗaukakan guri ba. Yace kaman me? Kaman yanda ya zo cikin faɗin Allah tabaraka wa ta'ala, innal ladhina yubayi'unaka innama yubayi'una Allah yadullahi fawqa aydihim. Waɗanda suka yi maka mubaya'a ya Rasulullahi, manzo Allah da ya je lokacin manzo Allah ya zo, sahabbai suka yi mai mubaya'a, sarki zaki.
Sallallahu alaihi wasallam.
Lokacin annabi da ya zo ya gaisa da dukkan sahabbai, Allah sai ya saukar da aya, duk wani wanda ya zo yi wa annabi mubaya'a, annabi sai ya gaisa da shi. Allah sai ya ce wanda suka gaisa da kai sun gaisa da Allah, hannun Allah akan hannunsu. Innal ladhina yubayi'unaka innama yubayi'una Allah yadullahi, hannun Allah, fawqa aydihim, akan hannunsu. To dala waye ya ga lokacin da hannun Allah ya hau kan hannunsu? In ka ce fauka ɗin nan zaka fassara ta a wancan, kace sifan Allah ce a batta a haka, to gashi Allah yana faɗa yadullahi fauqa aydihim, hannun Allah, sai ya ce akan hannunsu. Yanzu zaka zo ka ce fauka ɗin nan, ma'anan fauka ɗin nan a nan ai yanda Allah ya faɗa, Allah ne hannunsa akan hannunsu, haka za mu bar shi, ko kuma ayat tana nufin wanda suka yi wa annabi mubaya'a lokacin da suka gaisa da annabi su sani Allah yana tare da su, ya ga abin da suka yi. Ba shine ayat take nufi ba? Amma kaga sai ya ce to in za ka fassara fauqa wa huwal qahiru fauqa ibadihi da cewa yana sama, to ga yadul lahi fauqa aidihim, fassara ta a zahiri in ka isa kaga ko sakan ɗayan zaka yi a musulunci.
Eh?
Ko sakan ɗaya mutum ba zai yi a musulunci ba. To
Wanda yayi wannan tunani ya bar musulunci sam, kafiri ne.
ai in wanda duk zai ce hannun Allah ne akan hannun sahabbai, ya fassara ta a zahiri ya ce haka zai tsaya, to kowa shi sai dai nemi wani Allah ba Allah manzo Allah ba.
Inna lillahi wa inna sallallahu alaihi wasallam.
Tab bai ba wani malami da ya faɗa haka. In akwai shi kuma ƙwaya ɗaya wanda ya faɗe ta a zahirinta ya ce haka take nufi a kawo. In ka ce ba malamin da ya faɗi haka, kai ma baka faɗa ba, to ka faɗi, saboda ka ce abin da Allah ya danganta wa kansa haka zaka danganta ka ce ya gaisa da sahabbai.
Wato shehi, kamar irin fassarar da malumma ke yi a ce wanda suka gaida Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ce hannun Allah ne ya gaida su. Wato bi ma'ana in malamin ma yayi bi ma'ana ya fassararsa ga zuciyar shi ya yarda cewa haka ne. Shin wannan malami ya bar musulunci, kafuri ne?
To ai ba ma wani malamin da zai yadda in dai ba mujassimi mai bautan Allah.
To
Ka san me matsalar, sarki zaki?
Eh.
Hatta su kansu wahabiyawan ba za su iya zuwa su zo su ce da Allah ya ce ya gaisa da annabi, sahabbai ga hannun Allah akan hannunsu ba.
Okay. Sallallahu
Na farko sun mai da Allah gaba.
Sannan kuma lokacin da Allah ya gaisa, sahabbai suka gaisa da manzo Allah, da Allah ya ce hannun Allah kan hannun su, wa ya ga hannun Allah da lokacin da ya gaisa da sahabban, wa ya ga hannun Allah? Allah ya sako kenan daga sama ya zo ya gaggaisa da su. Su ma ba sa wannan fassaran. To amma ka san me yasa ba sa fassaran? Saboda in sun san sun yi wannan fassaran sun faɗa ruwa.
Eh.
Amma kuma matsalan da gurin da suka je suka ƙara kwaɓa wa kwaɓan su ruwa, irin wannan ayan wa huwal qahiru fawqa ibadihi, sai su fassara ta a zahiri, sai su ce ai Allah yana sama fauka, gashi Allah ya ce sama.
To shi inda ake samun matsalan kenan, saboda yau in dai malami ya zo yana karantarwa yana cewa Allah yana sama, Allah yana zaune kan alharshen shi, Allah yana kaza. She gobe malluma wala Allah akwai wa'anda ba yi karatu ba kuma hankalin bai da, domin akwai wani da malam ya ce kwanta ka mutu ya kwanta, tashi ya tashi, kaza ya yake. To malam wala Allah shi yanzu Allah malami ya masa irin wannan fassara, shin shi ma in ya ɗauki haka da jahilci shi bai sani ba, shi ma ya bar musu?
Ai jahilci, duk da dai jahilci ba uzuri ba ne, wanda ya dora shi akai shine mai laifi.
Very good, okay.
Wanda ya dora shi akai shine mai laifi.
Na, okay.
Yawwa, sannan kuma zaka samu ga faɗin Allah da Allah yake cewa fawqa kulli dhi ilmin alim. Duk wani masani akwai masani sama sama da shi.
Na'am.
Ma'ana duk wani masani Allah yana sama da shi.
Na'am.
Dan Allah yanzu ana nufin cewa Allah yana sama ne, ko kuma ana nufin duk sanin ka Allah ya fi ka sani?
Duk sanin ka Allah fi ka sani.
Ka fahimce na yi ko?
Na'am.
Ana nufin duk sanin ka Allah ya fi ka sani tabaraka wa ta'ala. To haka al-Imam Sa'alabi ya kawo cikin tafsirinsa, ya ce wa huwal qahiru fawqa ibadihi ɗin nan ba a nufin fauka na sama, ana nufin fauka na daraja ne. Ya ce kamar mutum ne ya ce al-yaqutu fawqa al-hadid, zinare sama yake da ƙarfe. Da Allah ana nufin zinare sama da ƙarfe, zinare yana sama da ƙarfe, kawai abin da ake so a gwada maka kenan, ko kuma ana nufin darajar zinare ya fi darajar ƙarfe?
Daraja sinari.
Yawwa, kaman faɗin ka al-ahraru fawqal abid, ƴaƴa sama suke da bayi. Ana nufin ƴaƴa za a gansu suna taka kan bayi suna tafiya suna sama ne, ko kuma ana nufin a darajar ƴaƴa ya fi darajar bayi?
Daraja ne.
Wa huwal qahiru fawqa ibadihi, Allah ya fi bayinsa ƙarfi, ya fi su komai, ba a nufin Allah yana sama tabaraka wa ta'ala.
Na'am.
To tafsiri na tara haka Ruhul Bayan na Ibn Furak kenan ko? Ruhul Bayan shi ma ya kawo shi a juz'i na 3 shafi na 17, ya faɗa ya ce ba a fassara shi da wannan gurin saboda abin da yawa ne. Haka a Fathul Qadir Lishaukani juz'i na 2 shafi na 120, shi ma ga abin da ya kawo, ya ce wa ma'ana fauqa ibaduhu fauqa ibadihi fauqiyatul istila'i bil qahri, ma'anan Allah yana sama da bayinsa sama ne na daraja, na girma, na ƙarfi. Yace wal galabati alaihim la fauqiyatil makani, ba Allah yana sama da su sama na guri ba. Taqulu sultanu fawqa ra'iyatihi, zaka iya cewa sarki yana sama da mabiyansa, ba kana nufin sarkin nan yana kan mabiyansa ba ne. Abinda kake nufi bil manzilati war rif'ati, sarkin na yafi su daraja, yafi su ɗaukaka. Yace to wannan shine ma'anan waɗannan ayoyi. To waɗannan shine abin da wasu daga cikin malamai suka kawo, sarki zaki, malamai 10 a gurguje wanda suka kawo wa huwal qahiru fawqa ibadihi.
Na'am.
Mun faɗi ma'anan fauqa ɗin nan guda bakwai,
Na'am.
duka ba su dace da zatin Allah ba sai guda ɗaya. Sannan ga abin da malamai suka fassara. To wannan shine hakika. Ana samun wasu daga cikin manyan malamai, sarki, wanda aƙidarsu shine tsarkake Allah Tabaraka wa ta'ala, amma kuma zalla takan kama su.
Na'am.
Zalla ma'ana sukan yi kuskure, hafuwa, wani abu ya ɗebe su, sai kaga suna fassara irin fassarar su Ibn Taymiya. Sai dai illa iyaka su waɗannan malaman in sun fassara zaka ji sun ce a bar shi a yanda Allah ya faɗa, amma kar mu fassara shi saboda Allah bayi da kaifa. Ba za ka ce yaya Allah yake ba, ba a tambayan Allah da yaya. Ubangijin da ya halicci yaya ba a tambayan shi da yaya. Ana samun irin wannan ɗaiɗaikun malaman. Amma dai kamar yadda muka karanta yanzu, ka ji maganganun malamai, wasu malamai sun kawo ma sun ce abin da wannan fauka ɗin take nufi guri, kuma shine ra'ayin jumhurin malamai. Wannan shine abin da aka kawo. To kaga wannan ayoyi guda biyu mun yi magana a kansu. To sai ra'ayin abin da Usaimin ya kawo na uku. Shubhar da Usaimin ya kawo na uku cewan Allah yana sama shine ya ce hadisin da al-Imam al-Bukhari ya rawaito, kuma Muslim ma ya rawaito, amma shi dai ya ce Bukhari, cewa inna Allah lamma qadal khalqa Kataba indahu fawqa arshihi inna rahmati sabaqat gadabi. Lokacin da Allah ya gama halitta, ya hukunta halitta, ya ce komai ya gama shi, kataba indahu, Allah sai ya rubuta a gurinsa, fauka arshihi, akan al'arshinsa, inna rahmati sabaqat gadabi, rahamata ta riga yi fushina. Sai ya ce to ai gashi an ce indahu a gurinsa na ɗaya, sannan fauka arshihi akan al'arshinsa. Sai suka ce to wannan yana gwada mana indahu a gurinsa, fauka arshihi, al'arshi yana sama, ashe Allah yana sama tabaraka wa ta'ala. Sai suka kawo wannan. To ala ayyi halin, wannan magana ga raddinta kaman haka. Wannan kwata-kwata ita ma ba hujja ba ne.